Da muke tare da shi alƙadi da yan uwa masu ɗaukan waɗannan saƙonni na alkhairi zuwa dukkanin sassanni na duniya, da 'yan agajinmu da iyayenmu mata ko ba su nan a kai masu saƙon gidajensu, kuma 'yan agaji kamar da na faɗa gaba ɗaya, ina mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rana ce yau ta Laraba, kuma 16 daidai ga watan 11, yani cikin watannin hajji, alhajju ashhur ma'lumat, shekara ta 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma cikin baka 14 daidai ga watan 5 a kalandar Bature 2025. To, da yake asalin gayyatar da ta zo gare ni ta hannun shi a Arma Bukhari tana da jibi da kasuwa-kasuwa, tun an ce Central Market, haka ne ke tsammani. Sai na ga tun da yake haka ne, to mu taɓa magana kan kasuwanci mana. Ku lura, ko da ba mu ba da bayani a faɗaɗe ba, amma al'ishara takfil aqil a yana. Shi yasa nake so darasinmu, ina so ka ɗauko min tun daga aya ta 174 zuwa 181, amma ka yi ishara zuwa ga aya ta ainihin wato 161, kuma amma ka yi mana buɗi da aya ta 55 cikin sura ta 36. Inna ashabul sun fakihun, inna ashabal jannati fi shughulin fakihun. In aljanna a wannan rana, Allah ka samu na cikin su.
Amin.
Suna cikin shughulin fakihun. Allahu akbar. Al'amari mai faranta rai sama da tsammaninka, suna masu yalwar rayuwa, babu kunci gare su. Abu ne mai faranta rai ka ji irin wannan sako daga mahalicci, sakamakon da ya tanadar mutanen kirki. To, alaƙar wannan aya da ya buɗe karatun da ita da darasin, saboda abin da za mu jin nan kuma sha ji malamai sun faɗa, in an kiyaye sai ka shiga cikin ashabul janna, wannan yan aljanna da suke cikin shugulin fakihun, domin sakamako ne na aiki. Saraka muna fata Allah ya datar da mu, ya azurta mu da yi domin shi, da faɗa dan shi, da kuma aiki domin shi, ya cire rabon shi ɗan cikin ayyukanmu, ya khallasa niyoyinmu, ya azurta mu da bin sunna har mutuwarmu, don mu haɗu da Allah salin alin, mu kwanta a cikin makwantanmu salin alin, mu fito kuma salin alin. Allah ya kalle mu a wannan rana ya ce da mu: inna hadha kana lakum jaza'a wa kana sa'yukum mashkura.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Haka Allah zai gaya ma 'yan aljanna a cikin wannan sura mai lamba 70 da ainihin shida. Wannan kuma aikin ku godadde ne. Ina zan tambaye ku, wanne ka fi so, ka gode wa Allah ko Allah ya gode maka? Wanne ka fi so? Da kai ka gode wa Allah, da ce Allah ne ya gode maka, wanne ya fi a wurinka? Kaga ai duk muna son su, amma wanne ya fi?
Allah ya gode ma.
Da kai ka so Allah, da ce Allah ya so ka gaba ɗaya fa?
Allah ya so.
Ko tsautsayi mutum ya tsira sai ce Allah ya so ka, ashe alkhairi ne. Ai ba a cewa ai ka so kanka, yau na so kai na ai rauni ne, ai ana da'if Ibnu da'if. To saboda haka a ce Allah ya gode maka, ai babin da ya fi shi daɗi ai.
Babu.
Shi yasa da ka zamanto mukhlis bai kai ka zamanto mukhlas ba. Mukhlas tatacce wanda Allah ya zaɓe shi, mukhlis mai gwagwarmaya Allah ya zaɓe shi. To da haka a wannan rana Allah ya kalle mu ya ce da mu kamar da muka ji: Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. To wannan tuta ta yabo sai fa in ka kiyaye ayoyin da za mu ji su a yanzu da suka shafi taimakekeniya, musamman zan dan samu lokaci ne magana kan kasuwanci, dan ana samun mushkiloli da yawa a kasuwanci. Bal wani malami ma yana cewa ai ba abin da ke maimaituwa tsakanin mutane a kullum sama da sai da saidawa. Ai ƙwarai kuwa, wannan karatun da aka shirya shi misali, ai akwai sai da ciki. Wannan ba sai aka yi ba. Wannan kyamarorin nan ai sai aka yi. Ba ma wannan ba, duk safiya san ce kai je ka sayo ashana, ku sayo mana kananzir in gidan amfani da kan, ku sayo mana kwai, ku sayo kaza kaza, ku sayo biredi. Ashe kenan sayi in sayar abu ne da ke yawo tsakanin mutane yadda ka san jini ke yawo. Ashe wannan matsala bai kamata a yi sakaci da ita ba. To shi yasa na sanya wa maudu'in namu suna wato ainihin in ka so ka ce damin yashi kan samu albarkacin danko. Kun gane Hausar? Kun gane Hausar ko da in fassara muku? Ya salam. Damin yashi kan samu albarkacin danko. Da dai sauraron su ko? Ba mu san yashi ba? Kirare ana iya damin kirare? Haƙwarai kuwa. Kirare da itatuwa ba ya ɗaure su?
Ana iya ɗaure su.
Kana ya ɗaure yashi? Me yasa icce zai ɗauro yashi ba zai ɗauro ba da igiya? To ai shine Bahaushe ke karin magana yake cewa wanda ke da lamunin danko sai ya ɗaura damin yashi. Danko, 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 ai kun san danko. Inda za ka samu danko to sai ka yi yashi dami ai misali, tunda wannan zai nano a jikin wannan, ko da baka ɗaure kamar igiya ba. Allah ya sa wasu da ta fara fitowa dai. To waɗannan ayoyi za su ba mu wannan saƙon don su yi magana kan kashe dukiya da irin taimakekeniya tsakanin mutane. Ba domin taimakekeniya ba da jama'a ta halaka. Ai shine saƙon ai. Laular wi'am la halakatil anam. An gane ko? In akwai riba, akwai ɗaga farashin kaya, akwai ɓoye kaya da ya rube a fito a ce da kai mai kyau ne kuma a sayarwa mutane. A tara tumatir rubabbu ƙanana a ƙasa, a ɗauko luka-luka a danne a ce duk ɗaya suke. To kaga wannan da wahala a sami taimakekeniya. To kaga danko a yi damin shi a nan ba zai yiwu ba. A yashi kai yashi a yi damin shi saboda babu danko a nan. Allah ya sa kuna gane Hausar dai. To daga wannan ma'anar magana za ta fito. Don haka kai tsaye farba ne ayan ɗaya bayan ɗaya, karanto mini aya ta 174. Alladhina yunfiquna amwalahum
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار.
Na'am.
بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To kaga wannan aya kamar da na faɗa ita ce aya ta 274 cikin Baƙara. Allazina yunfiquna, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu bil laili wan nahar, dare da rana, sirran a ɓoye wa alaniyatan a bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun yahzanun. Waɗanda suke ce da dukiya, to kaga nan Qur'ani ya ambaci dukiya a wannan siyaqi. In ka kuma tun daga aya ta 261 har zuwa ƙarshen shafin aya 181, duk aka magana dukiya, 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 dukiya. Wannan masallacin Kai ka san ba talauci ba ne ya gina shi, kuɗi ne. Haka ne?
Afwan.
Hular da take kanka mene ne?
Mai wannan ɗaya ne ta
Dukiya ce. Ba ma wannan ba, bincike ya tabbatar da cewa a ko'ina a ƙur'ani Allah sai ya gabatar da dukiya sannan ya ambaci rai. An gane ko? Sai ya gabatar da ainihin dukiya.
A'a, kai, ya kuke abun nan ɗina ne da Allah. Ba na so kuna sanar da sarfin malam, ba na so wallahi. Haba Allah.
Ba komai.
Sun ce a cire ɗayan ɗaya ta alarama ce.
Jahidu bi amwalikum ce wa anfusikum. Amma a wuri ɗaya ne Allah ya gabatar da rai akan dukiya. Me yasa yawanci Allah kan gabatar da wato ku ciyar da dukiya sannan ku ba addini gudunmawa da dukiya sannan da kawunanku. Ko ina sai ya gabatar da dukiya sannan ya ce da kawunanku, saboda dukiya ita ce jigon rayuwa. A wuri ɗaya ne kamar da na faɗa a ƙur'ani Allah ya gabatar da kai akan dukiya. Kana yi bani aya ɗin? Aya mai lamba 111 cikin sura ta 9. Inna Allah ashtara.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Daidai wurin. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Nan ne kadai aya 111 suratul Tauba. Allah ya sayi rawukan muminai sannan da dukiyarsu. In ba haka ba ko ina yana gabatar da dukiya, dukiya, dukiya. Mutum kana iya zuwa kaɗan zungurin shi ya ce na ƙyale ka, amma in ka zunguro aljihun shi cike da kuɗi, a to sai da hali ya yi. Kuɗi kenan. Saboda mutum lihubbil khairi la shadid.
وإنه لحب الخير لشديد.
To don haka ya ku 'yan kasuwa, ya ku masu kuɗi, ya ku mawadata, da malamai da almajirai, da maza da mata, yara da tsofaffi, waɗanda Allah musu kyautar wannan al'amari mai wahalar samu, mai kuma sauƙin kashewa. To ku fahimci abin da abin suke magana a kai. Ku ciyar, za a ciyar gare ku. Ku kashe dukiya, za a kashe gare ku. Anfiqu yunfaq alaikum. Shine ka'idar. Allahumma a'ti munfiqan salafa na khalafa afwan wa a'ti mumsikan talafa. Khalaf talaf. Ya Allah ka baiwa duk mai kashe dukiya khalaf budi, mai riƙe hannu kankabu lukudi kuwa Allah ka bashi hasara da karewa. To saboda haka kun ji aya ta farko, amma da ya tashi magana kan ci da dukiyar sai aka faɗi tsarin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu dare da rana. Ka duba sirri da ɓoye, kuma ka duba Allah sai fara gabatar da me masu kashe dukiya billaili wan nahar. Tsakanin allai da annahar wanne ne yafi sirri? Dare. Ya sake ce kuma sirran wa alaniyatan. Tsakanin sirran da allail da kuma sirrin nahar wanne suka fi zumunta tsakanin su biyu? Sirran kai shi zuwa ga allail, nahar alaniya. Shuf lita'lama anna hadha al-kalama kalamullahi rabbil alamin hikmatun baligha. Ce da dukiyar ma a yi cikin sirri, babu laifi dan kacar a fili. Qur'ani ya faɗa ka a wata ayar, mun batta ne muka zo kan daidai wannan misali. Masu dukiyarsu wato dare da rana, a asirce a bayyane, falahum ajrun rabbi, ladan su na gun ubangijinsu, babu tsoro a gare su, ba kuma za su yi bakin ciki ba. To ana muna da waƙafa. Farko dai dukiya abin a nemo ta ne duk inda take kuwa.
In na ce dukiya, ba ina nufin kuɗi ne kawai ba. Kuɗi ɓangare ne na dukiya. Hularka dukiya ce, ba kuɗi ba ce, ma za ta iso maka kuɗi ai. Haka ne, motarka, gidanka, wayarka, takalminka, wannan dukiya ake kiransu, wanda kuɗi raw cash ke iya sayo maka. Da haka da aka tashi magana kan zakka aka ce kuɗi, kadara, amfanin gona, dabbobi da sauransu misali. Kaga dukiyoyi kenan. Qur'ani da ya magana kan zakka cewa fi amwalikum, bai ce fi nuqudikum ba. An-nuqud jami ne na an-naqdu. Naqdu shine kuɗi, kamar naira naqdu ce ai. Akwai takarda al'umlar naqdiyya ake kiranta a cikin ainihin Islamic finance and economics. To da haka yani masu ciyar da dukiyarsu dare da rana, a asirce kuma a bayyane, ladan suna ga ubangijinsu, babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba. Me yasa aka ambaci tsoro? Eh, saboda lokacin zuwa lahira za a tinkari rayuwa da ba san irinta ba. Sai Allah ce to ba ku da tsoron komai in dai kuka samu wannan. Akwai bakin ciki, zai bar 'ya'ya, wa zai kula da su? A'a, ga mahalicci a nan, ba kai abin kirki ba, kar ka damu. To me ka musu wannan alkhairin? Ciyar da dukiya. To wannan shi ke kai mu zuwa ga abin da muke so mu faɗa. Wato in ana da lamunin danko sai a ɗaura damin yashi. Damin yashi ana ramzi ne, ina nufin ramzi symbolical expression ne, ina nufin haɗuwa da alkhairi da albarka na tabbata a dalilin ciyar da dukiya cikin abin da ya kamata mu gane. To kun ji aya ta farko, aya mai lamba nawa? 170 da nawa? Da huɗu. Zan tambaye ku, dan ni kaida ta kenan. In na yi sukuwa sai in tsaya in yi tambaya, in tabbatar da cewa bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba. Na sha faɗin wannan. Je ka aya ta biyu aran ma.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
To ai ka yi tsallake aran ma. Ka karanto mana alladhina yakuluna riba.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Na'am.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Albai'u.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Aya mai tan kenan da 75 a farkon shafi. Allah ta'ala yake cewa الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Waɗanda suke cin riba ba sa tashi daga kabarinsu. To ka ji fa, la ilaha illallah, sai kamar sai kwatankwacin sai a irin yanayin da wanda shaidan ya mangare shi mai farfadiya yake tasowa. To ya masu cin riba, Allah ka tsare mu. Kun ji kazantar, kuma a kasuwanci ake samu. Mun shigo da wannan saboda maganar na gaya muku an danganta gayyatan daga harkar kasuwanci, kuma abu ne muhimmin gaske. To Allah ya ce masu cin riba ba sa fitowa daga kabari Sai kamar yanda wanda shaɗin yadda ke shi kamar yana farfadiya. Dalili sun ce innamal bai'u mithlur riba. Yau menene riba da ciniki duk ɗaya ne, amma kuma Allah ya halatta ciniki ya haramta riba. To a nan muna so mu san menene ciniki. Da yawa daga cikinmu suna kutsa kai cikin kasuwanci ba tare da sanin menene mafhum na albay' wa shira ba. Ciniki shine aqdu, kulli da ake yi tsakanin mutum biyu aƙalla bisa abin da suke kira tabadulul milkiyya, canjin mallaka. Ni kuɗina ya tashi daga hannuna ya koma zuwa gare ka saboda akwai abin da ke hannunka da nake buƙata. Kina an sami canjin mallaka, haka ne? Ka mallaki kuɗina fi tarafil muqabil, na mallaki abin da kake da shi. Ni mota nake so, kai kuma kuɗi kake so. Ya za a yi? Kawo kuɗi, ɗauki mota. Wannan gwari-gwari ciniki kenan. Kakanninmu a baya mutum kan zo ya ce to ga gishiri, ba ni gishirin baka manda, shine trade by barter. Dacin an yi wannan misali. Kuma kawai za ka iya ba ni hular kanka baka tawa, in mun yadda shi kenan, baka magana shigowar ba irin wannan yanayi. Amma ga ₦10,000 sababbi karkar mint a cikin wrapper, masu ƙanshin mint sababbi karkar 10,000. Ba ni naka 10,000 shi kwikwiyayu tsofaffi, amma 13,000. Ya yi ko bai yi ba? A tambayar ku, bai yi ba? Bai yi ba? Sun yadda fa? Sun yadda. Sai muka ce ko sun yadda, Allah bai yadda ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Allah bai yadda ba. Sura ta uku kenan, kar ku ci riba ribanye kan ribanye. To mu kammala wannan wurin. Ciniki kenan. Cinikin nan da muka ba da ta'arifin shi yana da sharadi guda shida. In babu su to ba ciniki ba ne. Tunda 'yan kasuwa ko gaice mu, mu yi magana, mu aje ƙwarya daidai ainihin ma'ajiyarta. Likulli maqamin maqalin wa likulli maqalin maqam. Duk ciniki itara conditions guda shida. Farko a sami alba'i'. Alba'i' shine mai wani alba'i'u ne mai saidawa. Zan saida maka wannan, abi'u laka. Na biyu a sami mai saya, almushtari. Saboda duk sha'awar mai kaya, kaya ba zai sayar da kanshi da kanshi ba. Haka ne? A ce da Allah ya sunanka, ya ce sunana kwalin tishu, sai damin kan ya ce to kuɗi na kaza, ya zama hauka kenan. Dole a samu wanda yake mai saidawa. Mai saidawa wannan ya zama mutum ne. Karka ce a wani abokin ciniki ne amma aljani ne, sai mu ce ba mu san da shi ba. Je ka duniyar aljannu, mu duniyar mutane ne, kowa za inda yake. Da zamanto mutum ne kuma mai hankali, ba mahaukaci ba. Sannan zai fi kyau zamanto balighi ne, ba yaro ɗan ƙarami ba. Ba ce kuma sai musulmi ba, ko kafiri kana iya da shi. Ba ce sai namiji ba, da mace za a iya yi. An gane ko? Saboda a sami alba'i, almushtari. Nawa kenan?
Biyu.
Sharadi nawa? Na uku, as-sil'a, commodity. Kayan da za a saya dole sai an same shi. Saboda ko da an sami alba'i, mai saidawa ko da mai saya, to babu kayan ciniki, ya za a yi?
Me ka zo saya? Na zo sayan kaya ne. Eh, ni ne mai saidawa. Ina kaya? Babu shi. Ha, ciniki ya kullu? Zai kullu? Ko ɗaurin aure ne aka ce to ni ne waliyin wance, zan aura maka ita ka kai ma wakilinka. Aure bai kullu dan ya ce zan. Sai dai ka ce na aura. Zan zo kan siga muka zo kan wannan. Amma na abin da nake faɗa, a sami alba'i'u, almushtari, sai kuma mai As-sil'a.
As-sil'a.
Suna kuma kiransa al-mathmun, duk ɗaya ne, mathmun. Abin da ake masa kuɗi shine commodity. To shi wannan kaya da sai ya samu ciniki zai kullu a matsayin sharaɗi na uku, shi ma da nashi sharuɗa ɗin ya zamanto kayan nan shi alba'i'u mai saidawa ya zama mallakan shi. Ba za ka bani ajiyar wannan in ce na sayar ba, ai ba mallaka ta ba ne. Ya zama mallaka ta ne kayan, ko kuma ni ma'azunu tasarruf ne, an min izini in sayar, wakili ne. To ai shi kenan magana ta kare. Amma daga ba da ajiya sai ka ce ka sayar, ka ga rigima za a yi. Da yawa kashi 90 kusan da tara masu kutsa kai cikin kasuwanci ba su san hukunce-hukuncen ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Kuma mai lahallare na cewa wala hilu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya lama.
Hukumar Allah.
Saboda mun samu wannan matsalar, sai kaga an taho da wani kaya daga China, daga India, a shigo kasuwanninmu a Kaduna ko a Kano, an tadda mu kawai taɓalubus, su dinga sai da kayan da suke so, su sa riba, a ɗauki mutanen mu su ne wakilai, shi zai samu kuɗi kawai. Kafin su fara wannan hada-hadar sai da suka bi dokokin ƙasa tukun aka yadda da su. Amma musulunci ne ba a yadda ba. Aƙalla misali a Kano ka ce to shikenan, ina sarkin Kano, ina gwamnan Kano, ina sarkin Kaduna, ina gwamnan Kaduna, tara mana musulmin garin nan dan ba ma son mu yi abin da ya sa ma addinin ku. Malamai, ga kayan da muka taho, mun taho da product, ku je ku duba, mun ba ku wata ɗaya, inda ya saba musulunci ku gaya mana, ba ma son mu taɓa addinin ku. Dan girman Allah, ana mana wannan?
Bai.
Ana mana wannan? Mu din muna damuwa mu ce a'a, sai abin da Allah ya ce. Rigima ma za ka yi da ɗan uwanka musulmi da aka ɗauke shi a matsayin dila, ce mu so ana so ana mana cin abinci, ana mana hasada. Hana mushkila ce cikin al'umma. Misali, al'umma da yawa ba sa yadda ka kawo musu wallahi sakaci, ka taɓa musu tsarin su ka gani, ba sa amincewa. To da haka harkar kasuwanci za ka shigo mana, za ka sai ga an zan buɗe wata harka ta kasuwanci, an ce ka kawo naira ainihin 500,000, abin da ake so jari kenan, hannun jarinka, kullum wata za ka samu 100,000. Sai ga mutum zubu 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 ya tafi, zai samu kuɗi bagas, sai ya tara irin wannan kuɗaɗe wajen mutum 10, sai ku neme shi ku rasa. Kuma za je gun malam a ce akan maka mai hukuncin haka, a ce mun ki mu baka amsa, me yasa baka tambayi Allah tun da farko misali? Ina innakum ma za ta kuɗi mai Allah ta'ala ce tukun. Haka na faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Sharuɗan ciniki na ga guda nawa? Shida. Shida na faɗi nawa?
Shida ka faɗo.
Ku gaya min na farko: alba'i', Almushtari, As-sil'a, ko kuma ka ce al-mathmun alladhi yaqa'u thamanu alayhi.
Al-mushtari. As-sil'a.
To shi wannan mathmun, al-mathmuniya, na ga muku sharuɗinsa, ya zamanto abu ne tangible, gashi an san shi, ko dai ka gan shi kana da lato. Nan ne ake samun mushkila a cikin cinikayya irin na zamani, abin da ake kira ciniki irin na ainihin online. Kaga kamfani a Lagos a wayar hannu da ka shiga daga kamfanin su tallata kaya kuma ka gansu a waya. To menene hukuncin ka tura musu bayani kana son ka sayi kayan da ke hannunsu, ka ba su adireshi, ni a unguwarsu nake da zama a ainihin birnin Kaduna, gida mai lamba kaza, layi kaza, kuma cinikin a yi a kawo maka har ƙofar gida kuma ka samu kayanka? Mai hukuncin irin wannan? Lokacin da malamai suka aji sharuɗan nan, waɗannan abubuwa su a lokacin, yanzu ga su sun zo misali.
Za mu tafi da zamani ko za mu ce haramun ne gaba ɗaya? A koma bincike da kyau. Mutum zai iya ga shago misali a London, shagon Harrods misali, ya yi ciniki ga abin da yake buƙata, ga Visa card, ga Mastercard, ana tayawa da card misali a duniya misali. A nan kana kwanci a ɗaki sai ka yi cinikin miliyan 100 a gidanka misali. Duniya ta koma tafin hannu. An gano abin da suke kira wai wato wato ainihin aulamatud duniya, aulamatud duniya, ko kuma villagization of the world.
Globalization. Globalization.
An mai da duniya global village, alƙarya al'alamiyya, al'aulama ko kuma globalization. To ba laifi ba ne da haka ya faru, amma muna da dawabit na shari'a, muna da ka'idodinmu. Kar ku bari bakin abubuwa su zo su kore ku daga da'irar karantarwar musulunci. Ka ɗauka riba kake ci, wallahi ba riba kake ci ba. Mu koma kan maganar mai saya, ala mai saidawa, mai saya, sannan a samu mai kayan ciniki. Ya zamanto wannan kayan mai saidawa mallakan shi ne, ko an mai izini ya yi tasarrufi ciki. In ba ka ba haramun ne ya sayar. Na huɗu, athaman. Menene athaman? Shine farashi. Nawa za ka saida ma wannan? E, ₦1000 ne. To gani mai saya, ga ka mai saidawa, ga kayan da za a saya. To me rage? Ina kuɗi? Athamanu, abin da za ka bayar shine fi tarafil muqabil, dan wannan kaya ka mallake shi, shine tahawulul milk. An gane ko? Transfer of ownership. Ownership, mallaka ta canza. Ni kuɗi na koma hannunka, kaya zuwa nuna. An samu sharaɗi nawa? Hudu. Kuɗi. To kuɗin nan kuma ya zaman tofa ko dai bashi ne. In dai bashi ne babu laifi, sai ku rubuta. Kaɗan ma wani ɓangare na ayar, ba duka ba saboda tsayinta.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am. Daidai wurin. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Aya mai tanda 82 cikin Bakara. Ya ku masu imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin faktubu. Idan kuka yi cinikayya, saya in sayar, ila ajalin musamma ko musamma ko musamme, taqliliya ko kubra, an gane ko kai da alif sak a ruwayar Imam Warsh ta hanyar Yusuf al-Azraq daga malamin Sanafi al-Madani, ya halatta, ko ruwayar Imam Hafs daga Asim kamar da ya karanto mana. Tayyib, in kuka tashi cinikayya zuwa wani lokaci kenan, ya halatta ai ciniki ila ajalin musamman. Na sai wannan amma ba zan baka ba. Masu shan abu da hannun hagu sun saba wa sunna. Ku ringa shan ruwa da hannun dama ba da hannun hagu ba. Ya ku bayin Allah, in muka ga kaucewa za mu miƙar da ku. Allah ka samu miƙe ɗoɗar, ba mu lauye lauyau ba. Ku sha da hannun dama, ku daina sha da hannun hagu. Barakallahu fikum. Ƴan uwa masu albarka, an samu sharadi nawa kenan?
Hudu.
A samu mai athaman.
Athaman.
Athaman. Thaman ɗin nan kawai zamanto bashi. In dai bashi to a rubuta. Dan me za a rubuta? Saboda mutuwa. Ana iya ciniki, wani da Allah ka bayani wannan kayan, to zan baka ainihin bayan shekara guda. Shekara ta yi, laifi ne dan na ce ina bashi na ka biya ni? Ba laifi. Sai zamanto sai mutuwa ta zo. To shikenan, magana ta kare. Magadan wannan mutum ba magana gado, sai an fidda wannan gashi, sai an fidda wannan mai bashi din. Yusa biha, yusi biha, tusuna biha, au dain, dain, dain. To da aka ce a rubuta. To kaga wannan muhimmin lamari ne. To amma akwai wata mas'ala ɗaya. Idan rance ne fa, ba na rance zan je in yi kasuwanci. Barin tambaye ku, 1991 zuwa yau, ina masu lissafi, shekara nawa kenan yau?
34.
Ta mu lissafi.
34 years.
Ya kai? 1991.
34.
Jamil.
34 years.
Sai abokinka ya baka rancen naira 30,000 a 1991. Dubu nawa? Rancen nawa?
30,000.
Madalla. Ba dainin ba kenan? Sai kuka rubuta. Sai ka ce zan biya duk lokacin da Allah ya hore min. Kuma ya yarda. Kuma Allah ya raya ku ga ku a 2025 kuma ba biya ba. Shekara 30 da nawa kace?
Da huɗu.
Wannan bashi ya daɗe ya makale. Kuma ga shi ko rayu. Sai ka ce to wani bashin nan. Ya ce oh 30,000? To ga shi. Kai kuma sai ka ce 30,000 za ka bani? Inda zan tambaye ku fiqhiyyan ya bashi 30,000 in yi haka ya daidai ko bai daidai ba? Na'am? Ya yi daidai. Wasu suka ce bai daidai ba. Waɗanda suka ce ya yi daidai, don Allah ku ɗaga hannun kun gan ku. Kuna da ɗan dama. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka ce bai daidai ba ku ɗaga hannunku. A ba ku da majority. Ba ku da aghlabiyya. Kuna da al'aqalliya. To ina zuwa. Ina tare da suka ce bai daidai ba, haka kuka ce ko? Ko ai daidai kuka ce? Mafi yawa kun ce bai yi daidai ba. Me yasa kuka ce bai daidai ba? Ba 30,000 ba ne? 30K ba she ba shi ba? Me yasa kuka ce bai daidai ba? Na'am, gafata malam, can bakin ƙofa, yi mana bayani daga muryarka. Irfa sautak. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku kawo ruwan abu da kusa gaban malam. Yawwa.
Jamil, zauna. Mun gode. Kun ji bayanin da yayi? Fiqihu kenan. Yace kul sai ce darajar ba wai tsoron takarda ba kawai. Ba girin girin ba ta yi mai. Darajar 30,000 shekara 30 da nawa kace ma?
Da huɗu.
Da huɗu. Ɗaya take a yau?
Na.
To amma dai figa din nawa ne? Ashe kawai suna ne kawai, huhun ma'ahu ne kawai. To sai rigima ta kaure, ya ce ni wallahi abin da zan ba, ya ce wallahi ni ba zan karɓa ba. Suka je gun alkali, alkali sai ce to shikenan, kai lokacin da ka ya baka, kai lokacin da ka bashi rancen 30,000, dama a lokacin me za ka yi da 30,000? Ce dama zan je in biya kujerar Makka ne a lokacin.
Yawwa, yawwa. Za ta tsabi, za ta yi.
Alkali ya ce madalla. To yanzu kai abin da za a yi, ya ce ƙwarai da gaske ya gaya min zai biya kujerar Maka ne, amma ya ji fatawan malamai ɗan uwanka na cikin talauci, gara ka toshe masa buƙata da ka je a dama kuma na ji hajji ya fi sau ɗaya, na haka na bashi. Ya ce to yanzu abin da za a yi, ɗauki 30,000 ka je ka sayo masa kujerar Maka a 2025. Yaya?
Mustahil.
Kaga inda azancin maganarsa ta fito. To wannan ina faɗa ne matsalolin masu yawan gaske, mutane muna kutsa kai cikin kasuwancin nan ba bincike. Ashe kuɗi yana da abin da suke kira ƙima hisabiyya da ƙima shira'iyya da ƙima thamaniya. Akwai abin da suke kira economics, the purchasing power of money. Purchasing power, ƙarfin da kuɗi ke da shi ya sayo maka wani abu. 30,000 shekara 34 a rama ba za ta yi wannan ciniki yau ba. Ba ta da kima shira'iyya, purchasing power ya yi ƙasa. To bisa wannan ne ce ba zai yiwu ba.
Allahu akbar.
Ku duba fa, dan kar a yi rikici, kai kanka ma sai ka ce to wallahi na gode a wannan lokacin ai abu, sai a je a yi kima, sai mu ce to yanzu wannan 30,000 in na ce miliyan 8 ne a yau, ta yi daidai ko riba ce?
Ta Ta yi.
Eh? Kujeran hajji bana nawa ne?
Miliyan 8 da wani abu.
To Hada yan kai ko?
Eh, hada yan kai ma.
Shi kuma a lokacin zai je biya kuɗin menene?
Maka.
Kuma ina tabbatar muku a wannan lokacin 30,000 za ta sai kujerar haji.
Tsab.
Haka ne?
Gaskiyar magana.
An yi lokacin da ni na sanin ina ɗan sakandare, principal ɗinmu ya sai mota sabuwa kar naira 7,000. 7,000 kar, ustazu. To kuɗi yana iya samun matsala kuma yana iya tasiri a harkar kasuwanci.
Na'am.
Shi yasa kullum muke ta roƙon Allah ya gyara kuɗinmu. Wallahi malam, muna cikin fitina. Naira ta zama yayi. Wani ke magana ke tada magana, wani ke gaya min, ya ce malam, kafin hada-hadan aikin hajjin nan ta taso, riyal fa naira 400 ne kawai. Riyal ɗaya naira 100. Amma yanzu jin hajji ya zo, suna su kai ta 500. Kuma sai ka rasa dalili, kuma kuɗin baya ƙasa. Dala sai ka kashe naira 600,000 har da ƙari. Ta ƙaru. To wannan yana yin tasiri. To amma in ajiya ne Zaidu ya ba Amru, wani ga naira 30,000 ka aje min ajiya, to ko shekara 100 ne wannan 30 zai baka. Ai ba rance ka bashi.
Haka ne.
Me yasa ba ka zo ka karɓa? Laifin shi ne? Gashi na ya aje, da ya tashi mutuwa ya ce in na mutu ku bashi kayan shi. Kuma sai ka ce wallahi a bani sama da haka. Dan me za baka sama da haka? Dan a toshe rigima tsakanin al'umma. Hikimar shigo da wannan ayar da ya karanto, aya mai tan da 75, Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mun yi ta'arif menene al-bai. Muka ce sharadin ciniki shine a samu sharuɗa nawa? Shida.
Shida.
Almai alba'i, almushtari,
As-sil'a.
As-sil'a, ko ka ce me? Al-mathmun, sai kuma as-saman. Kudin da zaka bayar, money, ko dai ka ba da naira, ko dai ka ba da dala, ko dai ka ba da dutch, ko dai ka ba da euro, ko ma menene misali. Almuhim as-saman. Imam Malik yana cewa, Allah ya ramshe shi, idan jama'a ta mai da ganye a matsayin kuɗi, a ɗauke shi kuɗi ne.
Amin.
Na mutane sun yadda ganye in ta yadda. Ai daga wannan ne yan shubuha ke ta magana kan crypto, suna magana crypto, crypto, crypto. Malik ya ce haka. Malik, crypto ɗinku da kuke magana ba ta da wannan ƙa'idodi ɗin. Da lacca ta kan crypto na muku bayani mai faɗin gaske. Baka ɗaukan abu ƙwaya ɗaya ka rufe kare da burma. Be very careful. Muna tsoron cin haram saboda lahiran. Tayyib. To sharadi nawa kenan? Sharadi nawa kenan ambata?
Hudu.
Alba'i, almushtari, as-sil'a, Al-thaman ko mafhum ko kuma mai as-saman.
Matmun.
Sannan kuma sai as-sigha. Sigha. Mece ce sigha? Ita ce kalmar da da ita ake kulla zaren ciniki. Misalin ce da kai bi'tuka hadha al-ma al-mu'abba. Wannan ana kiransa mu'abba, bottled. Is bottled da di a ƙarshe. Ma'ana an kwalbantar da shi, an robantar da shi. Bottle ya zama mai adjective of quality kenan, ba quantity ba, bottle. To tun da yake haka ne kuwa mausuf ne, to bi'tuka al-ma al-mu'abba'a. Kai kuma sai ka ce ishtaraitu.
Na'am.
Wannan shine siga. An gane? Amma idan ka ce sa'abi'uka fil mustaqbal, a ta cewa kai sa'abi'uka, ciniki bai kullu ba. Dole ne a kulla da na saida maka. Shi kuma ce to shi zan saya. To cinikin na reto bai kullu ba. An fi so wannan cinikin a yi masa hasmu da fi'ili madi, bi'tuka ishtaraitu. Ko mu gane ba ne? Bi'tu wani irin fi'ili ɗaliban Arabiya? Bi'tu wani fi'ili ne? Na'am, madi ne. Ina fa'ilin? Ina fa'ilin? Atta. Me kai mafa'ilin? Rufa ko fataha? Me dalili? Ibn Malik mai faɗa cikin alfiya, ya ce bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilanna fi'lun yanjali. Bita fa'alta, akalta, sharibta, zahabta, jalasta, akaltu wa hakaza. Tunda ka ce ainihin bi'ituka, kaga fi'ili da lamirin fa'ili kenan. Shi kuma sai ce ishtaraitu, Shi kenan as-safaqatu mahsuma. The transaction is sealed. Ya cika, ya tabbata. To wannan shine siga. To a yau cinikin da ake yi ta hanyar internet ana samun sharaɗin siga? Ana samu? Jumia, ka ce sai kaza misali. Wasu ka ce ai rubutun da kuke yi ne. Kuna tapping button. I wanna buy, I'm selling to you. Kai kuma ka ce accepted, agreed, stop. Su suna ganin wannan shine wakilin wannan siga ɗin. Allahu a'lam, tunda zamani ne malam ya canza, kuma ba zai mu zauna mu yi ƙauyenci ba mu tare da zamani ba misali. Zamani in ya zo da riga ta kirki sai mu sa, rigar tsiya mu jifa da ita. Araftum? Saboda haka kenan sharadi nawa kenan?
Biyar.
البائع، المشتري، السلعة، المثمون، الثمن، صيغة.
Asiga.
Siga. To ita ma sigar nan ko aure ana so ai. Na aura maka. Sai ka ce me? Na aura. Amma wanda zai ce na aura fa shine ango in ya zo da kanshi. Kuma ba laifi ba ne ango ya zo.
Wannan ya taɓa faruwa da ni.
Kwarai kuwa. Ba laifi ba ne.
Wannan ya taɓa faruwa da ni.
To ka gani ko? Kai ma sai ka je ka ce ga ko?
Na an sami.
Amma za a ce ka rashin kunya wallahi. Ka san ala ce ka ga rashin kunya. Ba za to amma laifi ne?
A wala biyu.
Shi alaran ma ya je da kanshi saboda ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi. Ba laifi ba ne. Amma a al'adar mu ta Hausa kanin baba ya je ya fi kyau ai, saboda zumunta ta yi kyau.
Na'am.
Ko kuwa? Amma kar ka ce dan ango an ce ina yake ce gafata malam gani wai ka ce ango a ce ho mara kunya. Ba rashin kunya ba ne. Ya zo ne karɓi kayan shi, amma mafi kyau al-afdal wal aula wal aqrab ila al-adat at-taqlidiyya a wakilce ka. Araftum? Saboda haka kenan a cikin ciniki a samu wannan, a samu siga.
Na'am.
Sannan sai sharaɗi na nawa?
Na shida.
Na shida, ar-rida. Ar-rida shi suke kira mutual agreement. Shi mai saya ya yarda, mai saidawa ya yarda. Nawa ne ruwan nan? Sai ka ce a ba na saidawa ba ne. Aka ce a Alhaji ya ce an saya, ga kuɗinka. To cinikin bai ba, saboda kuma safin ƙarfi kenan. Ai bai yadda ba ai. Ko kuma ce wannan abun na saidawa ne, ka ce wallahi ba na buƙata, ka ce sai ka saya, ka kuɗinka ko mu kashe ka, ya ci gashi. Cinikin bai kullu ba. Saboda kun tilasta shi ne. Kusan da wannan da kyau misali.
Na'am.
Ya yi kama da ko saki ne, in mutum aka ce ka saki matarka, kaddara uwa ta ce in baka sake ta ba na tsine maka, ya ce a mama na sake ta, sakin bai yi ba.
Allahu akbar.
Mukra is compelled. Ha, shi suke kira talaqul mukrahi la yaqa'u. Sai idan kana da karina sarifa, sai idan kana da karina. Ba wani kyautar naira 100,000. In ba haka ba za mu rubuta rahoto na ƙarya a kama ka kaulakanta, sai ka ce na bashi kyautan ba ta yi ba. Na fata kun fahimta ko? To waɗannan sharuɗa suna nan. To tambayar da nake tsakaninmu da Allah, masu shiga kasuwanni, kasuwar kaza, ba sai na kama wata kasuwa sunanta ba, nawa ne dan Allah muke sanin hukuncin nan daki daki kamar fara kasuwanci? Mai lahallari kun ji ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama menene hukum Allah fi kowane hukunci. To tunda ainihin na gaya muku maudu'i na darusoshi daga waɗannan ayoyin ne, magana kan riba da kuma ciniki.
Na'am.
Don magana kan ainihin ciniki, ita kuma da mecece riba? To riba duk wani ƙari da ake samu akan dukiya ba ta hanyar da shari'a ta amince da ita ba. Na ba ku misali, akwai riba ta alfadl, riba ta jinkiri. Wani ba ni rancen 100,000, to na baka, amma in ka tashi biya ka biya 105,000, to haramun ne. A riban nasi'a kenan, afwan, riban nasi'a, riba irin ta jinkiri. Hatta gidajen waya da ke cewa you can borrow, MTN ce kaza kaza, you can borrow. Tsakaninku da Allah, idan ka sai waya, katin waya ta 3,000 a MTN ko kowane irin gida na sai da waya, bashi, ranar duk ka sa kuɗi suna cirewa ko ba sa cirewa?
Suna cirewa.
Rance suka baka ko? To a shari'ar musulunci duk wani rance da ya janyo maka ainihin riba to haramun ne. Kullu salafin jarra manfa'a riba. Na da hadisi na san bai inganta ba, na sani la yasai. Lakin Ibn Qudama al-Maqdisi na cewa al'amalu alaihi, akai malamai ke aiki da shi. Hadisin bai inganta ma shine ma'anar. Kakan samu hadisi da malamai suka sauƙi ingancinsa, misali ruwa, duk ruwa da ka sani idan ɗayan abu uku na shi ya canza ba ya tsarki. Shafi'i na cewa wannan hadisin bai inganta ba, amma kuma al'amalu alaihi haka yake, ana aiki da shi. Saboda haka ya jama'a, waɗannan su ne abubuwa da suka shafi riba. Akwai riba ta jinkiri, ba na rancen kaza in baka. To bari in baku wani misali. Wani dan Allah taimake ni da rancen miliyan 1. Ta ce kai gaskiya ba ni da ita, amma ga wannan waya kudinta dama naira miliyan 1 ne, tunda kuɗi kake buƙata ɗauka ka je ka sayar. Idan ka sayar ka kashe gararin gabanka, amma daga baya ka damin da nawa nawa yawa. Yana fita sai dawo dawo dawo, ba dai ka ɗauki wayan a matsayin bashi wace eh, akan nawa, akan nawa?
Miliyan 1.
Ce tunda kuɗi kake buƙata to ga 800,000 ɗauka ka biya ni 1,200,000 nan gaba. Tunda buƙata ka kuɗi ne cash, to ga cash na baka. Shin wannan ya ko bai yi ba? Me yasa ka ce bai yi ba? Ku gaya min ta wace sura ne bai yi ba. Ai malamin ya faɗi sura ɗin kuma ya daidai. Ta wace mahanga ne haka? Don 'yan kasuwa ku sani ku kiyayi faɗa cikin halaka. Ta ina ne wannan cinikin bai yi ba? Na'am? Ai haramun ne kai tsaye, ai ya fi ƙarfin gharar. Ya za ka yi wannan? Hada la ya juz. Ba kuma shi ake kira at-tawarruq ba. Tawarruq da bambanci tsakanin fuqaha, wasu sun halatta sun haramta shi, amma wannan mugun abu ne. Wasu sun ce da shi ne bai ul'ina, haramun ne. To amma nawa ne 'yan kasuwa ke wannan yau? Eh, cin haramun, ka sa haramun, ka ci haram, ka tufatar da iyalinka. Har wani ke bani labari ya ce malam daga cikin abin da ma ke ya ba da misali, sai ka ga misali yake cewa lokacin babban sallah yadda muke tunkararta, in Allah ya rama Allah ya sa mu ga lokacin, sai ga wani ba kawai ya shigo da raguna birni. Misali raguna ƙwaya mu ɗauka guda 30. Yanzu akwai ragon 30,000 a Kaduna yanzu?
Babu.
Babu. Na yi mamaki kwanan nan aka haihuwa a gidana a Kano. Ɗalibi na ne ke sai da rago, ya ce wallahi malam babu ragon 100,000 yanzu. Na ce sai na nawa? A to a sai tagumi ai. Abin ya callare ya tafi sama. Kana maganar 100,000 da ainihin 30. Allahu akbar, Allahu akbar. To abin da nake cewa, kaddara mutumin nan ya zo da raguna guda 30, kowane rago farashinsa 100,000 ne. Jimillan abin da yake nema nawa kenan? In dai zai binda uwar kuɗinsa kawai.
Miliyan 3.
Miliyan 3? Ya kai miliyan 3 ko? Tun 100 aka ce. To ya ce sai ka ga wani mai kiran kanshi dillali, wanda ana kiran simsara, annabi kuma ya hana samsara, samsara cikin hadisi Ibn Abbas. Sai je tara wannan ba ƙauyen, kawo ragunan, kai baka san kasuwanci ba, mu ne yan binne, kawo. Sai karɓe ragunan, ya zaunar da wannan ba ƙauyen a rumfa, ya siyo masa wata munafuka fura wanda ta ji damu da ya ce zauna ka sha. Ya munafuka fura mana. Sai ya ce da shi nawa, ya ce eh wallahi kowane rago 100,000 ne. In ya tashi zuwa sai ya ce kowane rago 120,000 ne. Kuma idan Allah zai kama shi sai ba shi sa'a, duk ya sayar akan 120,000. Kaga 120,000 sau nawa kenan?
So 30.
Kaga an sami miliyan da nawa?
Da 300.
To sai kwashe 'yan kai ɗin ya ɓoye, ya kwashe 'yan kai ɗin. In ya koma gun wannan baka ce wallahi kasuwa ta lalace, da kyar nasir akan 80,000 80,000.
Allah sauƙi.
Ya sake rere 20 'yan kai, ya sake sa aljihu.
Sannan
Sannan kuma ya ce ina ladan aiki na.
Yawwa.
To al'ummar da irin wannan ƙazanta ke cikinta kuma ba wanda ya isa ya yi magana, ta za ka zama ne a zauna lafiya kuwa? Saudiya a sani na kusan fiye da shekara ne dai 30 dala ba ta canzawa. Duk wanda ya je ya sani, in za ka tafi da dala 100 a Saudi, maki za a baka 373 riyal. Sai ƙarin da abin ba a shan ruwa da hannun hagu, shari'a ta hana. Sai abin da ainihin wato ba a manta ba. 373. Amma naira nawa take canzawa kullum a cikin shekara guda? Allah ka kawo mana ɗauki ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka gyara mu ya arhamar rahimin.
Amin ya rabbi.
To ƴan uwa musulmi, duk dai muna aya ta 175 da ya magana kar a ci riba, ga kuma da kasuwanci yake. Amma me ke faruwa a yau? Yau kasuwanci kusan kaso mai tsoka wallahi bashi na da yawa. Wani ya ce malam ai ne babu wato bashi ciniki ma ba ma zai yiwu ba. To ma kada ya ha'inci, kada ɓoye kaya. Yanzu misali in tambaye ku, idan mutum ya so pure water ko bottle water irin wannan katon da yawa ya ɓoye yana jira kasuwa ta tashi, wannan ya yi ihtikar, ya yi holding, ya ɓoye kaya, ya ɓoye kaya. Kusan hadisin Muslim, la yahtakiru illa khati, ba mai ɓoye kaya sai mai cike da zunubi. Ɓoye ruwa irin wannan a ɓoye kana tsammani zai ta ya shigo cikin ihtikar. Kafin ku bani amsa, mutum ya siyo buhu-buhu na barkono ya ɓoye don ya tashi ya sayar, holding ne? Kafin ku bani amsa, mutum ya siyo misali huluna ya ɓoye don farashi ya tashi, ya yi holding? Kafin ku bani amsa, mutum ya siyo ainihin spare part na mota don farashi ya daga, ya yi holding? To shikenan. Mutum ya siyo shinkafa ya ɓoye, ya yi holding?
Eh.
Aha. Siga fa holding, masara holding, Acca holding, ibro holding, man fetur fa?
Ya yi holding.
A ku faɗa mana, ya kuka yi shiru? Ba abu ne da ake tadawulin shi ba. Mutum zai iya sayo tanka tanka ya ɓoye ƙarƙashin ƙasa sai ya tashi, sai mu ce wannan holding ne, because bukatun mutane na garawa a kai. Amma hula fa, yau sai da hula zan rayu?
Oh.
Kai ta ɓoye hular ka mana, ba ka ba riƙe naka misali.
Haka ne.
Amma duk abin da mutane ke da matsananciyar buƙata ka saya ka ɓoye. Saboda misali spare part baya cikin holding.
Na.
Ina fata a gane ko? Amma ana ɓoye kaya a yau, ana kuma callara farashi a yau. Shi yasa shari'a take so, wasu na gani ya kamata a ce gwamnati ma ta kafa dokar hana hawan farashi. Amma cikin Sunan Abi Dawuda, hadisin Anas, Anas ya Rasulullah, ba za ka kafa mana farashi? Ce la. Ala tusa'ir lana? Ce la. Allah shine ar-raziq al-fattah, au kama qala. Ni ba zan kai da farashi ba, ina tsoro kar mu tsaya gaban Allah ɗayan kama ni. Annabi ke faɗin wannan magana gaban Allah, la ilaha illallah, ba zan yi haka ba. To amma malamai suna cewa tuhdathu linnasi aqdiyatun biqadri ma ahdathu min al-fujur. Mutane a samar da legislation saboda a miƙar da kwalmadarsu gwargwadon kaucewarsu. Kuma wannan gaskiya ne. Ai makasudin da ya san sale ce ba zai yi haka ba saboda kai ɗan kasuwa kar ka cutu. To amma ka kana cutar da mutane. Ka je Dubai, ka taho da kaya masu yawa. Na'am, kun san mutanenmu ko ina sai ka gansu. Shekaran jiya ina ƙasar Italy a birnin Roma, sai muka tafi kasuwansu. Takalma ne fa tsofaffi kwance, Suka ce malam, daga arewa Hausawa suna zuwa hannun. A ce Bahaushe ɗan Tanko mai kan bashi. Duk lungu ya je. Takalma a Rome tsofaffi, fairly used. Amma ɗan Tanko mai kan bashi, ba ka biyan bai sai da ɗan sanda. Ka ji kirarin Bahaushe ke. Allah ya ƙara wa Bahaushe albarka.
Amin.
Saboda Allah ya mai arziki ai. Ya ba shi Qur'ani, ya ba shi karɓan baki, masha Allah. Amma ba akwai tsiya irin tamu. Allah ka gyara mu.
Amin.
Ta menene laifi? Har Rum sun je ba.
Wai.
Aboniki ɗin nan, aboniki, aboniki a ina yake yi?
Aboniki ba.
Wala gashi nan baje-baje a wata kasuwa a Rome.
Ikon Allah.
To ai nema ne, ai ba laifi ba. Wa halallahu al-bay'. Amma a mai da hankali, a san fiqhu, a san addini, a kiyaye dan gudun kar a fara. Makasudin taɓa mana waɗannan wurare, ba na son na tsawaita, watakila ba ma za mu iya kammala fasar duka duka, aya biyu muka ɗauka kawai ko? To bayan mun ji wannan a taƙaice, mu yi ƙoƙari mu karkare. Kawo aya ta gaba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqullahu riba, aya 276. Allah shi ke koke. Kun san kokewa? Gogewa. Allah erases, Allah obliterates, Allah kan goge riba, ya goge ta, ya wargaza ta. Wa yurbi sadaqa, sadaka kuma sai Allah ya haɓaka ta. To ka ji fa, yau ka yi sadaka, ni din na yi yau. Wani malami ya ce tun da na san falalar sadaka, ko albasa na siyo a gidana sai na bare in ɗauki ɓawon bayan ba mai buƙata. La ilaha illallah. Mutum zai tafiya a inuwar sadakarsa tafiya shekara 100 a lahira, ba irin ta duniya ba. Ya jama'a, tasaddaqu, tasaddaqu. In ba ka da kuɗin ba da sadaka, kai da kalma mai kyau. Wani Allah ya maka albarka, sadaka ce, kalma tayyiba, kalma mai kyau. Wani ɗalibi ne kai, Allah ya saka ci jarrabawa, wallahi zai ji daɗi. Matarka, yi mata magana mai kyau. Ya farar fulawa ta zuciyata, magana mai daɗi. Wallahi ku dinga gaya musu, wallahi ku dinga gaya musu matayenku. Ma ka shigo fuska, fuskan abusan kamtarira, ka murtuke fuska, wani yadda ka san ya tabu da ya zawo gida malam sai to mai gida ya zo, yara sun ɓuya kenan. Wani irin mutum ne kai?
Allahu akbar.
Sai ya hankaɗe buta a san mai gida ya zo, sai ka ce tababbe. Abincin da za ta baka tana jin tsoro. Ya akhil karim, aina rahama, aina shafaqa, wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف.
Haka Allah ta'ala ya faɗa, wa ashiruhunna cikin aya mai lamba 19 a cikin sura ta ainihin 4, suratu An-Nisa. Mata ku rayu da cikin alkhairi. Wance ya gida dai, wani hali na barki, ya na ga fuskarki a dagure, me ya tsaro ne, ko na bata miki rai ne?
Na'am.
Tawadu ya akhil karim, magana mai kyau. Kaga ita Allah ya ba da da ya ce ta zauna kamar tana keji, ba keji ba ne, bin Allah take. Dan kar ka bari shedanun duniya ce to gashi nan an sa keji, shedanu ne waɗannan, bin Allah kike yi. To tunda Allah ya je ta wurin, to ka mutunta ta mana. Abinda ka ci na daɗi ka sayo mata mana. An zuge maka tsire tsinke wajen guda takwas kai kaɗai misali. Lemo ɗin nan, menene laifi in ka ce zo mu tafi misali shopping mall a Kaduna, ki je ki ɗauki duk abin da kike so, amma kar ki wuce 100,000, kar ki wuce 100,000, kar ta ɓaro maka bili fi ƙarfin aljihunka. Wannan babu laifi. Ɗauke ta a mota.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wanda ke da hali, liyunfiq. Allah musnaki lamul mai lamul a Arabiya, lamu takan zo a matsayin na fi'ili, lamul amr ko lamul fi'il? Lamul, ya jama'a, lamul mai lamu takan zo saboda ainihin misal liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, lalle mai wadata ya ciyar. Inda za ku san lamun takan zo saboda umarni, ku ɗauki magana Limamu Shatibi cikin Shatibiya da yake magana kan Imamu Kumbul. Me ce? Ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati liqumbula.
Ay ittabi Qumbal. Li Qumbula ay tabi Qumbul. Qumbul ɗaya daga cikin almajiran Ibn Kathir al-Makki kenan. Ma'ana maliki yawmiddin rawihi Nasirun nun wa kenan Asim ra wane ne Alkisa'i, su biyu ne kadai suke cewa maliki yawmiddin duk cikin Qur'an, duk sauran maliki suke cewa. An gane ko?
Na'am.
To sai kuma ce wa inda sirati wasu liqumbula, shi kuma Qumbul yakan ce si duk inda sadun ta zo a Qur'ani, inda Qumbul ne riwayar Ibn Kathir qira'sa sin ne. Sai dai suka ce a rubutu dole ka rubuta sad, in yanzu sin ka sa ta a sama, ai kuna ganin suna sa a sama misali. Me nake cewa nan? Saboda ce liqumbula lil fi'l li yunfiq, mai hali ya ciyar, marashi daidai abin da Allah ya hore mai. Saboda haka ina nufin kyautatawa ne duk ɓangaren menene wato alkhairi ne.
Na'am.
Da fata an gane ko? Saboda haka sun ce ai Allah ta'ala yana koke riba, yana haɓaka sadaka. Daga cikin sadaka na gaya muku magana mai kyau, ce da dukiya. Yara 'yan baiwa a biya su scholarship da su yi karatu, su karanta medicine, su karanta kimiyya, su karanta anthropology, duk wani loji a je a karanta shi don a samu haɗaɗɗun ɗalibai musulmi. Yan ba na son na tsawaita saboda yanayin lokaci, sai mu je ga aya ta gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Aya mai tan da saba'in da nawa da shida. Nan tare da ayar da ta gabata ba mu tsawaita bayani akan fassararta ba saboda la'akari da lokaci, mun ɗauki wani ɓangare ne. Amma anan Allah ya ambaci abu nawa ne? Waɗanda suka yi imani, suka aikata aikin kirki, suka ba da suka sallah, suka ba da zakka, suna da ladan su. Abin da ya faɗa kenan azza wa jal. Sai mu je ga aya ɗaya ta 288 da 70 da ta magana akan mai ita ma riba. Mai Allah ta'ala ce?
أيها الله وذروا ما بقي من الربا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ku bar, ina zuwa, wannan ita ce aya ta gaba, magana kan riba. Ku bar abin da ya shafi riba in dai ku masu imani ne. Fa in lam taf'alu, aya ta gaba.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Idan ba ku aikata haka ba, fa'adhanu min rasuli, Allah na sanar da ku zai yaƙe ku. Fa'adhanu bi harbin min rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlamun. Aya 270 da nawa tara. In ba ku bar riba ba, Allah ya ce to zan yaƙe ku. Sai wani malami ya ce a to shi fa yana ganin matsalar al'ummar musulmi daga ciki a nan ma take.
Na'am.
Saboda mun ƙi bar riba da yawa daga cikinmu. To Allah kuma ya ce fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Idan ba ku bar riba zan yaƙe ku. In kun tuba magana ta ƙare, abin da ya rage na dukiya ta ku ce, ba za a zalunci kuma kar ku yi zalunci. Mutum ne ya kasuwanci da dukiyar riba ya tara kuɗi mai yawa, sai aka ce riba na haramun ne, ya ce to na tuba. To ina son tambaye ku, menene hukuncin abin da ya tara na dukiya mai yawa daga riba? Nashi ne ko dai sadakar da su? Ana as'alukum ya jama'a, ribai, harkar ribai da caca da ribai tara dukiya mai yawa, ya fahimci haramun ne ya tuba istighfari. Tambayar, dukiyoyin sun zama nashi da uwar kuɗin da ribar koko tunda haramun ne Khalas, ya takhallas minha an tariq sadaqat wa tabarru'at, ya bayar ga gidajen marayu ko kuma ya zubar da kuɗi. Ana zubar da kuɗi ne? Ya zai yi? Sun halatta gare shi? Sun halatta gare shi tunda ya tuba. Kaji ramar Ubangiji. At-tawbatu tamhu ma qablaha. Kare koma. Shike biloniya, biloniya, triloniya, septiloniya, duk wata niya niya ya tara, khalas, tubt, khalas, magana ta kare. La ta'ud, kar ka koma. Allah kai mana arzikin taubatan nasuha.
Amin.
Sai mu je ga aya ta 80, 280.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Na'am.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Abin da ke sa a ci riba, wannan aya 280 kenan, sai zuwa aya ta ƙarshe a shafi, sai kuma ainihin ayar bashi 282, sai mu tsaya haka tukun. Allah ta'ala yake cewa wa in kana zu usra fa nadhiratu Ila Maisara.
Ila maisara. Maisara.
Idan mutumin da bashi ya shiga tsakaninku a takure yake, to fa nadhira, ku daga mai kafa mana, ila maisara, har zuwa abin.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Wani ka san ina bin ka bashi, eh, 200,000, eh, baka biya ni ba. Ce wallahi malam ba ni da shi.
Sarki.
Wallahi kwana 3 ba mu ci abinci ba. Sai ka ce inna lillahi wa inna, wallahi na yafe maka. Ka akkada ka ce wallahi na yafe maka. Ko kuma fa nadhiratun ila Maisara.
Maisara.
Ka ce to shikenan, in baka zuwa yaushe, ba shi zaɓi. Malam, hanyoyin aljanna na da yawa. Sai ce to da Allah zan ɗibi shekara ɗaya yayi. Sai ka ce na ƙara maka da wata 6. Ya tafi, sai ka ce dawo, na yafe maka gaba ɗaya. Haba jama'a, to me yasa irin wannan abun kusan ke da karanci a zuciyarmu yau? Ka sa riga iya son ka, ɗan uwanka riga akwai faci maho wajen guda 10. Da yawa komai ne, ƙarfi na ne, inama indi ka zama ƙaruna na biyu kenan ko? A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Ya jama'a, yanzu ko tsoho ne ka same shi ɗan shekara 40, 50, 60, ya kasa dankali. Dankalin nan kowane kashi duka duka naira 20 ne. Me zai mai afon 200 ne. Sai ka ce baba, ya ce ɗana, dankali, ya ce eh, duka 200 ne. Kashi 10. Sai ka ce to baba, duk a kwasan min, duk na sai su. Kuma kowane kashi na saya akan ainihin 2,000.
Haka ne.
2,000 times nawa?
Times
Na ce da ku kashi 10 ne.
Times 10.
Times 10 nawa kenan?
20,000.
20,000.
Yes.
Dan girman Allah, farin ciki zai yi ko bakin ciki? To wai me yasa ba mu da mechanism na shigar da farin ciki zukatan mutane? Ka gan shi ya saba gatari, ina da faskare. A wannan gatarin ci da sha da kuɗin ruwa da komai ke ci. Ko bai damu ba. A je a auna jinin shi sai ka ji sal ba matsala. Kai kuma millions a ce jini ya hau. Musiba ya jama'a. Da haka Allah ta'ala ce in mutum yana cikin kunci fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum aish ta'lamun. Ku yi sadaka shi muku alkhairi inda kun sani. To sai Allah ya kammala mana da wani gargaɗi mai ban tsoro. Ita ce aya ta ƙarshe da zan kawo muku, aya mai tan da 81, sai ayan bashi mai tan 82, sai mu tsaya a nan wurin. Kawo ta aran mu.
ترجعون ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To kaji wannan magana. Wattaqu yawman turja'una thumma nafsin ma kasabat. Ku ji tsoron wata rana da za a mai da ku zuwa ga Allah, sannan kowace rai a saka mata kan abin da ta yi, ba za a zalunce su ba. Wannan abu yana jefa tsoro a zuciyar mai imani. Me zai hana na tsoro kuwa?
Ran da gani na a kwance za a wanke ni. Abu Huzail alwane ne yake faɗa a waƙarsa, yake cewa wala ya'tiyanna alayka yawmun marratan yubka alayka muqanna'an la tasma'u, cikin ainiya. Wala ya'tiyanna alayka yawmun marratan yubka alayka muqanna'an la tasma'u. Ana za ta zo gare ka, yubka alayk, kakanan a shimfiɗe ana kuka a kanka, muqanna'an a lulluɓe, la tasma, baka ma san ana kukan ba. Yau ai ka san kwanan keso, wa ma adraka ma kwanan keso. Wala ya'tiyanna alayka yawman marratan yubka alayk muqanna'an ay mughattan la tasma, kama san ana yi. To shine wannan ayar, wattaqu yawman. Ku duba sai ce yawman, ya nakkara yawman din bayan umarni. Ka'ida ta malamai, annakiratu fi siyaqil amr yufidu al-istighraq. Ya nakkara, ku ji tsoron wata rana, abin da ban tsoro. Mutum ya ce da kai ai mai girma gwamna zai baka wata kyauta, you begin to think, ha kila fili ne malam, eka kaza a Kaduna, kila miliyan 200 ne. Ka dinga tunani saboda baka san abin nan. Amma ya ce zai baka irin wannan kyautar, to ai ka san ta ai bisa, saboda akwai ta'arifi. Wurin sai Allah ya ce ku ji tsoron wata rana wadda a ciki ake mayar da ku zuwa ga Allah. La ilaha illallah. Ranar mutuwa kenan. Dama duk mutum yana da rana guda biyar ne. Yawmun mashhud, wa yawmun mawrud, wa yawmun maw'ud, wa yawmun mamdud. Mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun, mamdud. Al-yawmul mafqud, ranar da ta riga ta wuce, kamar jiya ta tafi, bal kamar ma ɗazu da safe. In ka ɗauki yau, gobe, jibi suna wakiltar mafqud, mashhud, mawrud. To sai rana ta huɗu ita ce al-yawmul maw'ud, ranar mutuwa. Allah ya alƙawarin zuwanta, ita muke jira, ba jiran mu take. To shine wannan aya ke gaya mana, saboda ranar da za a mai da kai zuwa ga Allah, ranar tafiya kabari ke. Allah kuwa turja'un fi Allah, da yawa an mai da su zuwa ga. Lokacin da nake tafsir a nan Kadpoly, masauki na nan ne Unguwar Sunusi, ga masallacin Malam Sheikh Rabi Daura, Allah ji kan malam. Nakan so in je in bi malam sallah da asubai a nan Unguwar Sunusi, ya bani dama in faɗi abin da Allah ya hore min. Yau malam kana magana, ina jin ya wuce shekara 10. Sheikh Rabi Daura ya wuce haka. To haka fa take fa. Kai da kake jin kai yaro ne tukun, wani ɓarin sa aka yi, kai da shi wa fa wani ƙuruciya, in kana jin kai yaro ne, shi barin shi aka yi.
Haka.
Hikima ta Allah, akwai yaron da yana zuwa sai kuma Allah ɗauki ran shi. Ha, sai ka ce me hikimar Allah ake tambaya? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Ba a ce da Allah dan me, mu ake ce ma dan me kuka yi, dan shine jalla fi ula. To ku ji wannan aya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la Kowa za a saka mai, ba za a zalunce su ba.
yuzlamun.
Yan uwa masu albarka, masu daraja, ina roƙon Allah cikin rahama shi ya tara mu cikin gidan rahama.
Amin.
Ya saka muku bisa wannan gayyata da kuka yi, ya sa mun amfana da ɗan abin da muka faɗa. Kuskuren da na yi, Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Alkhairin Allah ka tara mu a kai, ya kuma sanya mu cikin bayin Allah nagartattu salihai waɗanda Allah ke alfahari da su. Wani malami ya ce kullum zaka ce kana alfahari da musulunci, kai kuma yaushe ne ne musulunci zai alfahari da kai? Tambayi kanka. Ya ana a'tazu lislam, mata ya a'tazu bika lislam? Aikin kirki musulunci ce kai ba ɗana ba ne, a'udhu billah. Kana alfahari da musulunci, tayyib, yaushe alfahari da kai? Kana ƙarya, a caca, kallace kallacen haram, riba, ɓoye kaya, zalunci, Kha'inci, ɓoye ilimi, girman kai, shirka, bid'a, yaudara, munafinci. Kaif? To Allah ya kare mu. Subhana rabbika wa salamun absan walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ikhlas. To lura da yanayi da kuma lokaci, zan yi amfani da wannan dama domin in gabatar da babanmu shugaba jagora Fadilatu Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura domin ya sanya albarka sai a yi sallah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko muna addu'a musamman ga 'yan uwa wanda suka kawo mana malam ya ba mu wannan babban darasi. Ubangiji Allah ya musu sakayya da alkhairi. Malam, ba mu da harshen da za mu yi maka ainihin godiya sai dai addu'a. Ubangiji Allah ya maka sakayya da alkhairi. Allah ya kara maka basira. Ahsanallahu ilaika. Muna fata Allah ya karɓi ayyukan ka ya sa cikin mizani. Babu shakka da ganin wannan abin ma ya kamata malam ya ƙara gode ma Allah. Dan lokaci kankane aka sanar, amma kalli cikin waje da ciki. To muna fata Ubangiji Allah sa cikin mizaninka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda malam ya zo lafiya, muna fata Allah ya maida shi gida lafiya. Yan uwa wanda suka zo muna faɗa bakin su, muna godiya ƙwarai da gaske, da wanda suke sauraro a ciki da na waje da ma wanda suke gani a cikin media. Madadin su muna mika godiya ƙwarai da gaske da jin daɗi da roƙon wata rana idan malam ya zo a riƙa tunawa da mu lokaci bayan lokaci, a riƙa dan bamu wannan damar. Babu shakka mutane suna shauƙin ka ƙwarai da gaske. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa, kamar kai faɗan unguwan nan ne, an saba jin ka kullum, to in ba a ganka ba kullum ana damuwa. To muna fata a riƙa dan jefo mana lokaci bayan lokaci, mun dai san abin da yawa. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, Allah ya kai ka gida lafiya. Yan midiya da sauransu muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya muku sakayya da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Dakta.
Zai kai, zai maka. A ba sai an saba, zuwa zan yi. To, addu'a zan ƙara kamar yadda malam yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma da malam da alkhairi. Kuma lallai duk wanda ya san malam, musamman masu shekaru irin namu, za mu ce mun buɗe ido mun ga malam suna da'awa. Muna fata wannan lokaci da aka ɗauka shekaru masu yawa ana yi, to Allah ya sa Allah ya amshi wannan ayyuka. Allah ya ƙara lafiya da ainihin albarka ga rayuwa, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya zuwa ga iyalansa. Wanda suka gayyato malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ke da malam rufe da addu'a ko akwai saura? Eh? Addu'a? To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
So in gobe malam zai yi karatu tsakanin magariba da isha kamar.